Matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka a kan Sanata Natasha shi ne abin da ya dace, in ji uwargidan shugaban ƙasar Najeriya Oluremi Tinubu, a lokacin da take zantawa da manema labarai a fadar gwamnatin tarayya Abuja. Remi Tinubu ta ce zauren majalisa wuri ne na mutanen da suka san ciwon kansu, a saboda haka dole ne a mutunta hakan, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Kalaman na zuwa ne a daidai lokacin da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta zargi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da cin zarafinta da kuma neman yin lalata da ita. Da take jawabi gabanin Ranar Mata ta Duniya, Remi Tinubu ta kore damuwar da ake nunawa kan matakin majalisar game da wannan lamari, inda ta jaddada cewa 'yan majalisar suna yin abin da ya kamata ne, a cewar wata sanarwa da mai taimakawa mai ɗakin shugaba Tinubu kan harkokin yaɗa labarai, Busola Kukoyi ta fitar. To sai dai ɗan gwagwarmaya kuma tsohon ministan wasanni a Najeriya Solomon Dalung ya soki matakin majalisar tare da zargin cewa ba a bi matakan da suka dace ba wajen ladabtar da Sanata Natasha. Ya kuma yi kira ga Sanata Akpabio ya sauka daga mukaminsa domin bayar da damar bincike kan zarge-zargen da Sanata Natasha ta gabatar a kansa. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.